Ana kashe mutane a jihar ka, wai kai ka fita ka koma Abuja. Uwarka ka tafi a Abuja wai? Uwar me kuke ci a Abuja nan ne? Ana zubar da jinanan bayan Allah. An sace shi, ana dukansa da sanda, ana taka kirjinsa, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taimaka mana! Ina sojojin suke? Ina 'yan sandan suke? Ina DSS ɗin suke? Ina SS ɗin suke? Ina ministan tsaro? Wai me ya amfanin rayuwarmu? Ana zubar da jinananmu, ana wulaƙanta mu, ana cin zarafinmu. Kuma wannan abin iyakacin sa arewacin Najeriya. Billahi lazi, gwara a rufe tafsirin duk gaba ɗaya mu mutu, ya fi kwanciyar hankali, ya fiye mana natsuwa. Mun kunyata Allah subhanahu wa ta'ala da taskiyar da Allah subhanahu Allah ya sa a sace uwar shi, wanda bai ce abin ba Allah ya hada da ubansa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan abin, Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Allah ka walakanta su, Allah ka tozarta su. Yanzu irin wannan wa'azin an san yadda za a yi a biyo ni a kama ni, saboda ni na faɗi gaskiya. Amma su waɗanda suke ta'addanci ba a san yadda za a yi a kama su ba.